Ƙasar Saudiya ta saki wasu mata guda uku wanda ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Saudiya. Tun a ranar 5 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 ne aka cafke matan su uku yayin da suka shiga ƙasar ta Saudiya bisa mallakar wani abu da ake zargin hodar Iblis ne a ciki. Inda hukumar Saudi Arabia ta kwamishe su kuma ta miƙa su gaban kuliya ta sabo. Sai dai a wannan lokacin matan su uku sun fito, kamar yadda ministan harkokin ƙasashen waje na Najeriya ya bayyana a Abuja, inda ya ce wannan cigaba ya faru ne a wata hulɗar diflomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka saki matan su uku. Matan waɗanda suka haɗa da Hadiza Abba da Fatima Mala da kuma Fatima Gamboy sun shaƙi iskar 'yanci, kuma ana ƙoƙarin dawo da su Najeriya domin sada su da iyalansu. Na sauraro, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban abubuwan da suke faruwa a ƙasashen ƙetare. Daga nan Africana Media.